Mama kuma tana idar da sallah ta nufi gidan alƙali domin ta ƙara ganin jikin Aliyun. Misalin kimanin ƙarfe 3 ta gama girkin, ta so ta yi wanka kafin ta je, amma kuma rashin sanin halin da yake ciki ya sanya ta ɗaukar abincin ta tafi. A harabar gidan suka haɗu da mama, har kin gama girkin? Eh, na gama, ya jikin nasa? Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Samin Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kin san Aliyu ba komai nashi ne ma nake sani ba. Sai fa in wuni in kwana ban gan shi ba, Hajiya Asiya ta cafe tana kallon mama. To yanzu mu kai shi asibiti ko? Hajiya Asiya ta kuma tambaya tana kallon mama. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishaɗantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu, sannan a ku yi mana subscribing, sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita za ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu.
Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa.
Sannan ku biyo mu don ganin wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. Za ku same shi a cikin
tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabar Kai Waye.
Hai, don kallon wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. To amma dai za ku ga yanda ake goya ni. Sai kin goya ni. Ina son goyo. Ina son goyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 24. Kafin mama ta yi magana ya miƙe zaune ya riƙa bin su da kallo har kallon nasa ya tsaya a kan Bilkisu. Ganin ya ƙi ɗauke idanunsa daga kanta ne ta fahimci cewa magana yake son yi, ko kuma dai yana buƙatar wani abin ne. Don haka ta matso kusa da shi sosai domin ta ji abin da zai faɗa. Ina wayata? A hankali yake yin maganar. Daga ji ka san yana jin jiki sosai. Da sauri Bilkisu ta nufi kan miro tare da ɗauko wayar tasa. Miƙa masa wayar Bilkisu ta yi, ya lalubo wani suna tare da miƙa mata. Ya ce mata kira shi ki faɗa mishi dukkanin abin da yake faruwa, ki masa bayanin komai zai zo. Tana amsar wayar ya koma ya kwanta ba tare da ya amsa sannan da mutanen ɗakin suke yi masa ba. Bayan ta fita ta kira wayar ta dawo tare da ajiye wayar a kan miro. Na kira shi ya ce gashi nan zuwa yanzu. Bilkisu ta faɗa bai yi magana ba kuma dama ta san ba zai yi maganar ba. Bata jima a tsaye ba ya miƙe a hanzarce ya zuwa banɗaki. Hajiya da mama ne suka bi bayansa jin yadda yake yunƙurin amai kamar hanjin cikinsa yake son fitarwa. Hajiya ce ta tallafo shi zuwa kan gadonsa tana yi masa sannu bayan sun gyara masa jikinsa. Mama kuwa ta tsaya tsaftace banɗakin nasa. Bilkisu kuwa da take can tsaye rungume da hannayenta duka guda biyu, tuni tsoron Allah ya gama cika mata ko ina. Tausayin Aliyu ne ya kama ta, tana ji kamar su raba ciwon. Cikin wani ƙanƙanin lokaci Bilkisu ta ƙara fahimtar girman Allah Maɗaukakin Sarki, ta yadda mutum ba a bakin komai yake ba. Yau Aliyu ne mai basarwar nan, mai yi kamar iskar duniya na yi masa wari, ɗan gayan nan wanda ba kowa ne ke shiga ɗakinsa ba, wanda magana ke yi masa wuyar fitarwa, yau shi ne a hannun mata sai yanda suka yi da shi, saboda duk yanda yake son daurewa amma abin ya faskara, tuni ya fara laushi. A Allah kam ƙyale mu yayi muke yin yadda muke so, ba wai mun fi ƙarfinsa ba. Amma idan ya so, cikin ƙanƙanin lokaci za mu ƙara tabbatar da girmansa gami da buwayarsa. Shigowar Imam sai fa kowa hankalinsa ya koma kansa. A kasalance kowa ya amsa gaisuwar kowa. Nan take falon ya shiru tamkar babu mutane a ciki. Sai Imam da ke ƙoƙarin jan jinin Aliyu. Ba jimawa Imam ya gama jan jinin Aliyu, sannan ya ɗauko kayan gwaje-gwaje nasu na likitanci. Ba tare da ya ɗau wani dogon lokaci ba ya kammala aikinsa. Kamar minti 30 da fara yin aikin nasa ya miƙe yana shaida musu cewa yana zuwa. Bai wani daɗe da fita ba ya dawo hannunsa riƙe da irin ledar nan da ake kiranta biba. Magunguna ne a cikin wannan leda, sai kuma ruwa da ake ƙarawa ɗan adam. Shi ma a cikin wannan leda guda uku. Wajen kimanin minti 30 ana neman jijiyar Aliyu. Amma sam Imam bai sami jijiyar ba, sai fama tsikarar jikin Aliyu yake yi da allura wanda yake ta faman huda masa jikinsa. Amma ko kaɗan Aliyu bai yi wani abu ba da yake nuna cewa yana jin zafin huda masa jikin nasa da ake yi. Har sai da mama ta kasa haƙuri ta ce, "Wai a wannan gangan jikin akwai rai kuwa?" Imam ya daina abin da yake, ya ɗago tare da kallon Aliyu, sannan ya ce, "Akwai rai mama. Jikin ne dai kawai ya yi laushi da yawa." "Me ke damun shi ne?" Hajiya ta yi tambayar cike da jimami. "Malaria ce kawai, sai kuma typhoid kaɗan." Subhanallahi, Allah ya ba shi lafiya. Duk mutanen falon suka amsa da amin.
Ki daina zargagin kanki, na so ki zo ki ban ɗauki. Ruwan zuma da daɗi, shi ko ruwan maɗaci ciwo ne. Tabbatar da so Allah ne ke sakawa bawansa.
Da ƙyar Imam ya sami jijiya a jikin Aliyu, sannan ya fara sa masa ruwa wanda ya zuba allurai da yawa a ciki. Daga bisani kuma ya umarce su da su fita su bar mutum ɗaya a gurin ya ci gaba da duba shi, domin shi ana jiransa ne a gurin aiki, amma zai dawo. A hankali kuwa kowa ya fita daga ɗakin, aka bar Bilkisu ita kaɗai. Kujera ta janyo ta zauna a daidai saitin gadon, ta zuba masa idanu tana kallonsa. Sosai ta ga ya zube mata. Jikin nan nashi da ko da yaushe yake mulmul, alamun yana samun abinci mai gina jiki. Yanzu gaba ɗaya duk ya yi yaushi. Kwantar da kanta ta yi a gefen gadon. Tun tana sanin abin da yake faruwa har bacci ya ɗauke ta. Ina ruwan 'yar gidan mai iya jinya. Lokacin da Aliyu ya farka bacci take yi sosai, don har ya cire ruwan daga jikinsa ya je wanka bata farka ba. Jallabiyarsa kawai ya zura bayan ya fito daga wankan. Kunun tsamiyar da aka ajiye masa ya je zuba a kofi ya zauna yana sha. Jikinsa har rawa yake yi saboda tsabar yunwar da take damunsa. A natse Aliyu yake kurɓar kunun, idanuwansa a kanta yana kallonta yanda take baccinta hankali kwance, duk kuwa da ba kwanciya ta yi sosai ba. Har sai da Aliyu ya sha rabin kofin kunun sannan ta motsa daga baccin da take yi. Da sauri ta ɗaga kanta zuwa inda yake a kwance. Ganin bata gan shi ba ya sanya ta ta fara jefa idanuwanta kowane lungu da saƙo na ɗakin, tare da zagayawa da su kowane kusurwa, har ta dire idanun nata a kansa inda yake a zaune.
Banda na biyinki zuciya ke kadai take ƙauna. Ban san ta yaya zan daina sahiba yin hakan larura ne. Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa. Ya bashi maganin ciwo tsohon zuciya ya barinsa. Dutsen cikin ruwa shi bai
Aliyu ya yi kamar bai ganta ba, ya ci gaba da kurɓar kununsa hankali kwance. Kunya ce ta lulluɓe ta, don haka ta saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ci gaba da kallon yatsun ƙafarta. Shiru ya ratsa ɗakin na kimanin tsawon minti 2 kafin daga bisani ta ce, "Ya jikin naka, yaya Ali?" Shiru ya yi mata kamar ba zai amsa ba. "Alhamdulillahi," ya faɗa a hankali tare da ajiye kofin da ke hannunsa. "Zan je masallaci," ya faɗi hakan tare da ƙoƙarin fita. "Kana buƙatar wani abu ne?" Ta yi ƙoƙarin faɗin haka. Ya ɗan yi shiru cikin tunani tare da faɗin, "Faten doya da kuma alayyahu da kifi idan zai samu." Bai jira cewar ta ba ya fice daga ɗakin, sai da ta kuma gyara ɗakin sannan ta ɗauki farantin da Natu ta kawo. Bayan ta ajiye masa flas ɗin kunun, Natu ta sanya fere doya, sannan ita kuma ta yi alwala domin ta gabatar da sallah. Mama kuma tana idar da sallah ta nufi gidan alƙali domin ta ƙara ganin jikin Aliyun. Misalin kimanin ƙarfe 3 ta gama girkin, ta so ta yi wanka kafin ta je, amma kuma rashin sanin halin da yake ciki ya sanya ta ɗaukar abincin ta tafi.
A harabar gidan suka haɗu da mama. Har kin gama girkin? Eh, na gama. Ya jikin nasa? Akwai sauƙi, bacci ne ya ɗauke shi, shi yasa muka fito. Wancan mutumin ya zo ya sanya masa ragowar ruwan ne? Bai zo ba. Da kansa ya sanya ma kansa ruwan har ma ya kusa ƙarewa. Daga haka maman ta wuce, ita ma ta wuce zuwa ɗakin. A hankali ta tura ƙofar don gudun kada ya tashi daga baccin da yake yi, tunda mama ta riga ta shaida mata cewa bacci yake yi. Sai dai kuma tura ƙofar tata ya yi daidai da buɗe idanuwansa ya zuba su a kanta. Ƙasa ta yi da kanta haɗe da ajiye tire ɗin da ta shigo da shi a hannunta a ƙasa. Shiru ne ya ratsa ɗakin tamkar babu kowa a cikin ɗakin. Jin shirin ya yi yawa ne ya sanya ta ɗago da kanta tare da duba inda yake. Idanunsa a limshe tamkar mai yin bacci. Dalili kenan da ya sa ta juya da zummar fita daga ɗakin. Zo, ya furta cikin sarƙaƙƙiyar murya. Cikin ƙarfin hali ya yunƙura ya miƙe zaune tare da zare drop ɗin daga jikinsa, ya sauko daga kan gadon ya koma kan sofa. Sanya min abinci, ya yi maganar idanuwansa a limshe bayan ya kwantar da kansa. A natse ta zuba masa abincin tare da janyo ƙwayoyin maganin da aka bashi ta ɗora masa a kai. Ta kuma nufi ƙofa da niyyar fita. Ruwa, ya kuma faɗa a taƙaice lokacin da yake ɗibar abincin yana kaiwa bakinsa.
Ki yayi kama da mai hawa danda, ki kallafa wa ruhi, kin kuma san abin larura ne.
Ba musu ta ɗauko ruwan ta ajiye masa a gabansa, sannan ta ce da shi, akwai wani abu ne? Shiru ya yi kamar ba zai amsa mata ba, sai kuma zuwa can ya yi magana, ɗan anjima ina son tuwo. Kai ta jinjina. Zan iya tafiya? Ta tambaye shi. Kai ya ɗaga mata alamar e. Lokacin kuma abincin ya sanya a bakinsa yana cin abincin hankalinsa kwance kuma a natse. Yauwa yaya Ali. Shiru ta yi tana wasa da yatsun hannunta, lokaci guda kuma tana ‘yar dariya. Wannan ya tabbatar masa da cewa ko dai tsokana za ta yi ko kuma wani abu take da buƙata. Dalilin kenan da ya sanya shi ya ƙara tamke fuskarsa ta mau. Sautin dariyarta ta ƙara kafin ta langaɓe kanta gefe guda tana murza yatsunta. Dalilin da ya sanya shi kenan ya ce mata, ina ji. Wata rigar sanyi na gani, yaushe ka siya? Dakatar da cin abincin ya yi cike da mamaki yake kallonta. Ita ma kallon nashi take yi kafin ta ce, yaya Ali, ka ban ita don Allah, ina santa, wallahi ta yi min kyau. Please, ta kai ƙarshen maganar tata cikin murya mai salon shagwaba. Taɓe baki ya yi gami da ɗauke kansa daga kallonta, ya zuwa cin abincinsa ba tare da ya ce mata komai ba. Satar kallonsa ta riƙa yi, a lokaci guda kuma tana nufar wardrobe ɗinsa. Har zuwa lokacin da ta je jikin wardrobe ɗin yana kallonta har ta buɗe, amma ya nuna kamar bai ganta ba. Bai ce mata komai ba har zuwa daidai lokacin da ta kai bakin ƙofa ƙirjinta rungume da rigar sanyin. Zo ki mayar da ita inda kika ɗauka, tamkar ba shi ne ya yi maganar ba.
Duniya da rana ba, laifin na zuciyata ne don ta kai ni ban yi riba ba. So shi kamar jini ne a jikin.
Ita ma ba ta yi magana ba, sai dai ta langwaɓe kai gefe guda tamkar za ta yi kuka. Miƙewa tsaye bayan ya ajiye robar ruwan da take hannunsa. Ya nufi gadonsa, magana take son sanya shi, shi kuma baya buƙatar yin maganar yanzu. Don haka ya ce mata, zan sai miki wata. Maimakon ta ajiye rigar sai kuma ta ƙara narke fuskarta tamkar za ta yi kuka, alamun ba ta so hakan ba. Jeki, kamar jira take yi ya rufe bakinsa, ta kwasa a guje tana murna. Siririn tsaki ya ja, ita komai ta gani so take. Idan dai har za ta shigo ɗakinsa to zai wahala ta shigo ta fita hannu banza ba tare da ta ɗauki wani abun ba. Da kuma zai siyo wata rigar sanyin, za ta ce karɓi wacce ba ta, ita wannan sabuwar take so. Koyaushe za ta canza, oho, ya faɗi hakan a cikin zuciyarsa. Wani murmushi ta saki wanda yake nuna irin shauƙin da zuciyarta take ciki. Jabir ne tsaye a ƙofar gidan nasu suke magana da Bilal. Ta san dai rigima ya zo su yi, amma ita hakan ya yi mata daɗi. Ko ba komai zuciyarta za ta rage nauyin raɗaɗin rashin ganin nasa da take yi. Ganinta ne ya sanya Bilal barin wurin ya nufi gidan alƙali domin duba jikin Aliyu da kuma zama tare da shi kamar yadda mama ta bashi umarni. Hakan nan Bilkisu ta tsinci kanta da kasa daina murmushi har ta ƙaraso inda yake tsaye ya yi kicin kicin da fuska.
Wanda ke yin so wanda yau ya sawa kankansa. Aure nake buƙata a gare ki don rabin ibada ne.
Sannu da zuwa, Bilkisu ta faɗa, bai amsa ba illa kawai binta da kallo da yake yi. Na zo ne mu yi magana, Bilkisu. Inda ta ji ya ambaci sunanta ta san maganar mai mahimmanci ce, don haka ita ma sai ta zama serious akan abin da yake buƙatar su yi.
Ɗakin da ya kasance suna zama yau ma a nan suka zauna. Bayan ta ajiye masa abinci da ruwa da kuma kunun aya. Amma duk a cikin abubuwan da ta ajiye masa babu wanda ya niyyar sha ko kuma niyyar ci. A fuskarsa take karantar abin da zuciyarsa take ciki, don haka take so ya ce wani abu. Kamar kuwa ya san abin da take nazari kenan, kuma abin da take tunani a cikin zuciyarta kenan. Ya ce, Bilkisu, kin san kuwa ina son ki. Ta bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin waɗanda suka mana comment da liking da wanda suka mana sharing da wanda ma ba su sami damar yi mana comment ɗin ba. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da samun sababbin littattafanmu na nishaɗantarwa, suna iya garzayawa su sake taɓa mana subscribe a sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, da kuma waɗanda za su iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook mai suna Hausa Novel Audio and Document.